Subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun
Ali Abbas, littafi na biyu. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na ɗaya mun dakata ne a daidai inda tunda baban Manga ya ce zai baka aure na, gwara kawai in ce ya Gadanga ango. Kallon mamaki ya mata, sannan da ƙyar labbansa suka iya furta, "Aure kuma, Mangan Inno?" Murmushi ta yi, "Eh mana, haka ya ce da Inno a gabana, wai soyayya muke kuma kai malamina ne, don haka kuwa zai baka ni ka aura. Ya Gadanga, ni kawayena suna da saurayi, suna bani labarinsu, amma ni bani da saurayi. An ce da saurayi ake soyayya, to ni kam kai ne saurayina, tunda baban Manga da kansa ya ce muna soyayya." Kallanta ya tsayaye har ta idar, sannan ya kawar da kansa gefe ɗaya ya soma magana a hankali. "Manga, bana son shirminkin nan, ki je ki nutsu ki karatu. Bakin ce lauya zaki zama ba? Kar na kara jin zancen soyayya a bakinki ko wani aure a yanzu. Komai kika ji an faɗa sai kin zo kina faɗa, ko kuma shi baban Manga shine ya ce ki zo ki sanar da ni zancen da suka yi da Inno?" Narai narai ta yi da ido, sannan ta ce, "Baya so na faɗa ya gaya a gabana? Ai komai, ai ba komai bane, kai kaɗai na gayawa sai ƙawata na Khadija, kuma ta ce mun dace da juna tunda kai kyakkyawa ne. Ni kam in dai za mu yi aure ka daina tafiya kana bari na, to na ma daina zuwa makarantar daga yau. Baka ji yadda nake son in gan mu a tare ba?" Shiru yayi saboda ya fahimci yarinyar san shi take ba tare da ta san da hakan ba. San ba ta da wayo ko kaɗan. Shi tausayi take bashi sosai saboda ya kula duk inda zama ya haɗa da mutane za ta sha wahala, kasancewar tana da surutu har na wauta. Bata san meye sirri ba sam. Bai ce da ita komai ba har ta bar wurin, jin Inno na kwala mata kira. Kwana 7 kenan ta tafiyar Ali Abbas. Wani yammaci su Gadanga sun idar da sallah a masallacin ƙofar gidan da isha. Ali Abbas ya kara dira a gidan. Yau kam a cikin shigar kananun kaya yake da suka yi matuƙar karɓar fatar jikinsa. Ya yi kyau ainun, ya kuma kara haske da jiki ba laifi. Mangaje ta wangale masa gate ɗin, kasancewar baban Manga yana masallaci har lokacin bai fito ba. Ita bata gane shi ba, shi ne ya gane ta yana fakin. Ita kuwa har ta ƙarasa a rufe gate ɗin za ta yi cikin gidansu ta jiyo muryar shi. "Hafsatu Manga, zo mana." Juyowa ta yi, babu wani duhu kamar yanda ba wadataccen hasken da za ta gane shi. Kai tsaye kai tsaye beside ranar cikin rawani yake, sai dai muryar ya mata kamar ta wanda ta sani. Takowa ta yi ta zo ta ce, "Waye gani?" Murmushi yayi ya ce, "Yayanki ne Ali Abbas." Washe baki ta yi, "La ya mai rawani, yau kai kaɗai ne? Ina ɗan baki to? Ina ɗan banki to?" Murmushi yayi ya ce, Zance na zo gun Huda, ki kira min ita." Kallon shi ta ɗanyi tana murmushi. "Ni ma na yi sabon saurayi, sunansa Gadanga, yana masallaci amma baya zuwar min zance. Za ku gaisa idan ya fito ko?" Murmushin dai ya kara ya ce, "Lallai ma yarinya, ke yanzu har wani saurayi ne da ke? Na ji to, idan na gama zan zo mu gaisa. Yanzu maza ki min kiran Huda, ki sanar mata ina sauri ne." Bata ce komai ba ta kwasa a guje zuwa cikin gidan. Kowa ya san halinta, don haka ba wanda ya damu da yanda ta shigo a guje. Ta dai sallama kanta isa falon ɗin. Ba wanda ya ansa sallamar tata sai Ummi da ta ce, "Ke Mangan Inno, me kika yo a nan yanzu kuma? Neman tsokana ko?" Kallanta ta yi, dama ita ba wai isasshiyar nutsuwa ce da ita ba. Ta ce, "Ni kam dama me zan zo na muku yanzu? Wannan mai rawanin ne ya ce a zo a kira masa Anti Hudaisa, kuma ya ce a sanar mata yana sauri ne kar ta daɗe." Da sauri Huda ta miƙe tsaye zuwa cikin ɗakin domin gyara kanta. Ba wanda ya kuma bi ta kanta sai kallon Hujaima ta yi ta ce, "Su Hujaima musulman boko, ana nan ana karatun Allah ba don shi ba sai don gudun bulalar ya mu'allim." Takaici Hujaima ta ji ta ce, "Ummi, kin ji Manga wai ba don Allah nake bitar karatu ba." Kallanta Ummi ta yi za ta yi magana, Manga ta riga ta. "Ka ji wuya yau, ko ni ai gudun bulala yake sanya ni nake bitar. Ko babba kika ga yana zuwa makaranta yana bita, idan dai bai yi don gudun duka ba, dole zai yi ne don gudun kar a mar dariya." Dariya ta baiwa ilahirin mutan falon ɗin, ciki kuwa hadda.
Husi da Faruk suna shiri da Husi sosai, kusan sa'annin juna ne, suna nan har Huda ta fito ta wuce su. Sai da ta gama tsokana da saka su dariya tukunnan sannan ta fito a tsaye ta tadda su. Matsawa ta yi kusa da su ta ce, "Ya Ali, kaga sarkin zakwaɗi ta riga 'yar aikin zuwa ko?" Kan na gama faɗa ma ta miƙe. Ka yi sa'a mace kyakkyawa kam. Mamakin surutunta yake, sai ka ce wacce aka aiko, ji wani shirme. Ya sani kuma Huda ta ji kunya don ya ma kula da hakan, sai ya ce cikin sigar wasa, "Dama mana ina zakwaɗi na zo, ita me kike so ta yi ne? Na fita aini da na zo." Taɓe baki ta yi, "To Allah shi bar ƙauna ya Ali, ni na yi nan." Ta kama hanyar gidansu. Bai tsaida ta ba, ya kalli Huda ya ce, "Huda." Kallon shi ta yi, ba ta yi magana ba. "Ki daina damuwa da maganganun Manga, idan kin kula ba ta da nutsuwa kuma tana da tarin kuruciya a kanta. Abu ɗaya zan sanar miki shine ki daina dukanta, iyayenta ba za su ji daɗi ba. Ina horonki da ki girmama talaka, da wannan halin kaɗai za ki samu karɓuwa a masarautarmu da kuma birnin zuciyata." Murmushi ta yi har hushiryarta ta bayyana ta ce, "Zan kiyaye insha Allahu." Mota ya buɗe ya ɗauko wata leda ya miƙa mata. Hannu biyu ta sanya ta karɓa, sannan ya ce, "Akwai waya da sabon sim a ciki, ta wace ni kaɗai. Ko da wani lokaci ki kasance riƙe da wayar, ba na son tarin miss call ba a ɗaga ba, ba na son ganin call waiting, kuma gwara ni ne kaɗai, sauran kayan kuma duk naki ne. Ki haƙuri ranar ina zuwa ban tsaya mun gaisa da ke ba." Fara'arta ta faɗaɗa sannan ta ce, "Ya Ali, na gode, Allah ya kara girma da ɗaukaka. Kariyar mahalicci ta bi ka har inda kake. Allah ya sanya alkhairi a cikin tarayyarmu da kai. Na gode sosai ba adadi. Allah ya kara buɗe." Murmushi ya yi har cikin ransa yana jin daɗin addu'ar Huda. Ya sani bai zo da shiri ba, don kwata-kwata bai shirya wa santa ba, bai kuma zo da shirin ƙiyayyarta ba, sai dai fa ya kula sosai soyayyarta tana so ta rinjaye shi. Kyanta yana burge shi, kalamanta masu hikima na masa daɗi, tana da girmama mutane, wannan ma ya masa. A haka suka yi sallama ya juya ya tafi. Shiru Gadanga yayi bayan ya gama jin bayanan baban Manga. Tabbas ba zai iya yi wa baban Manga musu ba akan auren Manga. Haka zalika sam ba zai iya cewa tsakanin santa da rashin santa wanne ne yake ji ba. Shi dai abu ɗaya ya sani, baya son rawan kar yarinyar da uban surutun da take da shi. An so mutum ya auri mace mai sirri, yaya za a yi da auren Manga? Da kyar ya iya tattaro nutsuwarsa ya ce, "Ba laifi baban Manga, ina godiya sosai da karamci, amma ina roƙon alfarma a bani lokaci kasancewar takamaiman wurin da zan ajiye ta bani da shi, gashi kuma sai an yi suturu da sauransu. Zan so kuma ta kammala karatunta tukunna." Murmushi baban Manga yayi. "Babu komai Gadanga, Allah ya shige mana gaba ya hore abin lalura. Ni dai alkawari ɗaya zaka min shine ko bayan raina zaka auri Manga. Kaga dai Manga ba ta da wadatacciyar nutsuwa. Na yi mata sha'awar ka ne saboda na kula duk abin da ka lurar da ita to tana bi. Kaga kuwa zaka saisaita nutsuwarta insha Allahu." Gadanga ya ji tamkar an ɗaura mai wani dutse a ka. Nauyin ya masa yawa matuka, ina zai je da girman alkawari? Kalmar aminta da kudirin baban Manga tana masa nauyin faɗa a harshe wanda har ya sanya ya yi shiru. "Malam Gadanga, ka yi shiru, ina fatan baka tunanin ina so na maka dole ne." Murmushi Gadanga ya yi, ya ji kunya matuka, tamkar mai koyon magana haka ya furta, "Ba haka bane baban Manga, na yi alkawarin insha Allahu zan auri Manga ko bayan ranka." Da haɗi ya ji matuka ya sha masa albarka, sannan suka shiga masallaci domin gabatar da sallar isha'i. Ko kaɗan Gadanga bai shirya wa aure ba yanzu. Ba don baya son Manga ba, sai don kawai yana ganin lokacin aurensa bai yi ba. Me ma zai ce wa iyayen shi? Ko dai kawai ya bari sai an ɗaura ya sanar da su. Haka Gadanga ya zauna cikin rashin sanin abin yi. Tunanin shi ya tsaya cak, yana matuƙar dana sanin abubuwa da yawa. Ya zai yi da Manga? Wannan ita ce tambayar da yake wa kansa.
Ba kakkautawa. Bayan wata 4 su Manga sun yi kandi, amma har yanzu ba hankali kam, sai du'a'i kawai. Dama su kulɗe take zuwa da su Husi, kuma tunda ga ranar baban Manga ya yi wa Gadanga maganar Manga bai kara yi ba, shi yasa ma hankalinsa ya kwanta, ya daina neman solution gaba ɗaya. Yau yana zaune a saman bencin da ya saba zama, baban Manga ya mai sallama, suka gaisa cike da girmamawa. Ya ce, "Gadanga, dama zancen aurenka da Manga ne, kuma na riga da na sanar da Alhaji tuni. Na sanar masa kai ne ka zaɓe sai ta kammala karatu gaba ɗaya. Tunda na gama shine ya mun zancen jiya akan na tuntuɓe ka a ji ta bakinka." Gabaki ɗaya sai da Gadanga ya ji tamkar ba a duniya yake ba. Sam bai zata baban Manga zai wani gaya wa mai gidansu ba, ya ma rasa me zai ce. Sai da ya kuma cewa, "Gadanga, kayi shiru." Nisa waye ya ce, "Baban Manga, a ɗan kara min lokaci, har yanzu ban gama haɗawa Manga kayan lefe ba, ban shirya wurin zamanmu a garin nan ba, tunda kaga ai nan nake aiki, ba zai yi na kai Manga so ba ba." Nisa waye ya ce, "Gadanga, na fahimci damuwarka, amma Alhaji ya ce a nan bayan gidan za ku zauna, tunda kaga ba samari ne da shi ba, sai Faruk kaɗai, kaga kana ci gaba da aikinka. Ya kuma ce baya son ka mata komai, shine zai muku har kai a san shi ma. Jibi Juma'a ɗaurin aure, sai ka yi haramar sanarwa iyayenka." Ƙirjin Gadangane ya yi mugun dokawa, ya sani sarai iyayen shi ba za su taɓa amince masa da auren Manga ba. Ta yaya ma zai tunkare su da wannan maganar tunda yana da zaɓin su ajiye? To ina zai kai girman alkawarin da ya ɗaukar wa baban Manga? Ta ina zai so ma juya kanshi? Gyaran zamansa yayi ya ce, "Baban Manga, na sanar maka ni mutumin Zaria ne, a ƙauyen Soba nake, ba ni da kowa, uwa ko uba duk sun mutu. Kanin mahaifina ne zan masa waya ya zo da kawuna, amma Juma'a ba ta yi kaɗan ba, kuma ina Manga, kuma ita Manga ba ta ra'ayin yin wani shagali ne? Zancen sadaki dai zan biya wa kaina, ina da halin yin hakan." Murmushi baban Manga yayi ya ce, "Ka rabu da Manga, ba hankali ne ya ishe ta ba, kuma ba wani bidi'a za a yi ba. Iyayenka kuma ai babu damuwa ko ba su zo ba, dama ni ne waliyinka, Alhaji kuma shine waliyin Manga, shine da kansa ya faɗi hakan." Murmushi Gadanga yayi ya masa godiya sannan ya wuce. Gadanga na san Manga in dan so, amma sam ya san aurenta babbar matsala ne shi da dangin shi. Juma'ar nan fa jibi ne, saura kwana 5 auren shi kenan. Yayi zai yi haka? Yayi ta sakawa da warwarewa har ya daure dai ya sanarwa wanda ya dace su zo ɗin. Ali Abbas ma da Huda auren su nan da 4 months masu zuwa. Shirye-shirye tsakanin Sokoto da Kaduna ba a magana. An shirya wa bikin auren ba kaɗan-kaɗan ba, komai ya ji a yanayin shirye-shirye, lokaci kawai ake jira. Dama Huda ba yarinya ba ce, ita ce ya babba a cikin 'ya'yan Alhaji Tahir Maude. Ba shi da manyan yara maza, Faruk ne kawai yaransa namiji, kuma ƙarami ne sosai. Yanzu haka Huda shekarunta 32 a duniya, mijin aure ne bata samu ba sai yanzu. Rana ba ta karya, ranar Juma'a kuwa kawun Gadanga da kuma kanin mahaifin shi suka zo daga Soba. Aka ɗaura auren Manga da Gadanga akan sadaki ₦30,000. Duk yadda kike tunanin Manga ta shiga farin ciki, abin ya wuce nan sosai take ji da Gadanga. Za ma mu iya cewa ta ma fi shi ɗokin auren. An yi wuni ranar Asabar ba tare da ɗan uwan baban Manga ko ɗaya ya zo ba, ko na Inno, kasancewar tunda ya baro gida bai waiwaye su ba. Amarya ta yi kyau ba laifi, dama ga ta kyakkyawa 'yar jambuzu. A ranar aka miƙa ta a boys quarter da ke bayan gidan wurin sahibinta Gadanga. Ya zo mata da kaji na ban mamaki har guda uku gasassu da yogurt, ya kuma kawo mata sabbin kaya a akwatuna guda uku wanda ta tsorata da gani. A cewar shi shine ya fi cancanta yau matarsa sutura. Ranar dai duk surutu irin na Manga ba ta yi masa shi ba, har tsokanar ta yake, yau ina bakin, amma Ta kasa ko da kallon shi ne. Duk yanda Gadanga ya so haɗa jikinsa da Manga ya kasa. Zancen gaskiya yana mugun kyamar yarinyar wurin buzaye. Zancen gaskiya yana mugun kyamar yanayin warin buzaye, kuma har ya zamewa Manga halitta. Duk kuwa da yake cewar suna da tsafta sosai, wannan ne ya sanya yake cin abincinsu, amma dai yanayin kamshin nasu bai masa ba sam. Da wannan ya sanya baya ma kwanciya wuri ɗaya da ita, so kawai yake yi ya zauna ya natsu, sai ya riƙa koyar da ita yadda za ta yi amfanin sa turarurrukan da yake so da kuma wanda za ta rinƙa kwalliya kalar wacce yake so. Ya shirya wayar da Manga dan dai yana santa matuka. Haka suka rayu da juna cikin kulawa da so da ƙauna zuwa yanzu Gadanga ya gama sakankancewa yana ƙaunar Mangan shi. Bayan sati 3 waya aka wa Gadanga akan kanin mahaifin shi bai da lafiya sosai, a haka ya shirya tafiya zuwa dubo shi. Kallon shi Manga ta tsayaye tana ƙoƙarin tare hawayenta saboda Inno ta sanar mata yanzu ta girma ta rage kuruciya, amma sam ta kasa. Karo na farko da ya rungume ta a jikinsa sosai yana bubbuga bayanta a hankali, ki haƙuri Yilwa. Hilwa sunan da yake kiranta da shi kenan tun bayan aurensu. Kalmar Hilwa yana nufin kyakkyawa kenan da Larabci. Gobe zan dawo insha Allahu. Ɗago da kanta ta yi tana hawaye ta ce, ya Gadanga zan bi ka don Allah, bana so ne ka kwana, bana so ko kwana ɗayan ne ka yi. Ko masallaci ka je Allah Allah nake ka dawo, kuma in ma ka je makarantar koyarwa har kuka nake. Ya Gadanga kwana fa za ka yi, don Allah ka je da ni. Tausayinta ya ji ba yanda zai yi ya tafi da ita duk yanda ya so. Rungume ta ya kara yi, Hilwa ki haƙuri, daga zaran na je yau ni kaɗai a duk inda za mu, na miki alkawarin tare za mu je. Ba kya ganin ni ma zan kewarki sosai? Girgiza masa kanta ta yi, ya Gadanga don Allah kamar rai ka tafi da ni, wallahi kewarka za ta hallaka ni, ba zan iya kwana gida ni kaɗai ba ma. Zuwa yanzu shi ma sai da ya yi kwalla ya ce, haba Hilwa, kin ga fa abin da ya sanya ba zan je da ke ba, ba ni da kuɗin motan da za mu je mu biyu mu dawo, shi yasa. Ɗago kanta ta yi, zan je na karɓo kuɗina da na baiwa Inno ajiya sai mu tafi tare. Hannayen shi duka biyu ya saka ya tallafi fuskar ta ya ce, Hilwa kina so na yi fushi da ke? Da sauri ta girgiza kai alamar a'a. Ya ce, yauwa to idan ba kya so na yi, kar na taɓa ji kin ɗauki sirrinmu kin gaya wa wani. Idan ina da shi sirrinmu ne, idan bani da shi sirrinmu ne, idan muka samu saɓani sirrinmu ne, ba sai kowa ya ji ba. Idan muka tattauna matsalolinmu shi ma sirrinmu ne sosai, ban so ko da su Inno ki gaya wa sirrinmu. Zancen tafiya kuma ki haƙuri, na miki alkawarin wata rana tare za mu je. Shiru ta yi sai kukanta take. Haka ya sake ta ya ɗauki jakarsa ya juya har ya kai ƙofa ta je ta riƙe mai kafa tana roƙarsa, ya Gadanga kewarka za ta kashe ni, don Allah kamar rai ka je da ni, wallahi zan yi kewarka, kuka ba zai mun magani ba. Ya ji tausayinta matuƙa, jiki a sanye ya ce, je ki ɗauki kayanki ƙwaya biyu kan na taro mana a daidaita sahu da za a je da mu tasha, kin ji? Da sauri ta yi ciki tana murna. Sallama yawa baban Manga ya wuce da sauri ya bar unguwar akan babur. Ko da Manga ta fito za ta ma mahaifinta sallama sai ya sanar mata ai Gadanga tuni ya wuce, kuka kam ta shashi. Wayarta ta ɗauka ta yi kiran wayar shi amma sam ba ta tafiya. Ta sha kuka kam a haka ta hakura tun da Gadanga ya mata wayo. Ali Abbas yana ta shirye-shiryen zuwan shi Kaduna gun Huda. Ta ishe shi da rigimar san zuwan shi akan ta yi misin nashi sosai. Duk yanda ya tuna Hudansa sai ya yi murmushi, yarinyar tana burge sa, banda halinta da ya kula sam ba ta son talaka, ba ta da makusa a gunshi. Yana yaba kyawun ɗabi'unta matuƙa. Kai tsaye gidansu ya wuce, yana mamakin rashin samun wayarta da bai yi ba tun da ya taso. Hakan ba ɗabi'arta ba ne in dai yana hanya. Ta soma kiran shi kenan ba adadi. Baban Manga ya wangale mishi gate yana danna kansa cikin gidan, ya hango su tsaitsaye har hudan su da mamansu da amminsu su Faruk, dama Alhaji Tahir mahaifinsu Huda.
Bai yi kasa a gwiwa ba ya je ya gaida su, suka amsa cikin sakin fuska. Yana so ya yi shiru amma ganin Manga na ta kuka ya sanya ya tsaya, ya ga kuma kowa ya yi cirko-cirko ana kallanta, ba mai magana har wacce yake tsammanin ita ce uwarta, kasancewar suna matuƙar ɗiban kamanni. Hafsatu Manga, lafiya dai? Kukan kuma na meye ne? Alhaji Tahir ne ya ce da shi. Wallahi Ali mijinta ne ya bata yau sati 3, an neme sa an rasa. Daga sunan zuwa gida gaida kawunsa da bashi da lafiya yau sati 3, shine fa duk ta tashi hankalinta haka. Riƙe bakin shi yayi ya ce, Manga tana da aure ne dama? Murmushi yayi ya ce, dududu auren fa sati 6 yanzu ina ga. Baka taɓa haɗuwa da mijin ba duk zuwanka? Shine malamin da ke koyar da su karatun Islamiyya a nan, yana kuma kula da shuke-shuken gidan da wankin motoci. Shiru ya ɗanyi kan ya ce, an je gidansu kuwa? Cire hula Daɗin Huda yayi ya ce, nan fa ɗaya mun dai san ɗan Zaria ne a ƙauyen Soba, amma babu wanda ya san gidansu. Kawunsa ma da kanin mahaifinsa da suka zo ɗaurin aure ni ba zan shaida su ba idan na gansu. A nan muka haɗu ya zo neman aikin koyar da yara Islamiyya, kuma ba nan yake kwana ba. Mun dai yaba da halayyarsa ne muka baiwa Manga shi a matsayin miji. Nisa waye ya ce, haka ne, amma Daɗi me zai hana a je Soban a bincika a ji, ai ya fi ko kuwa. Mun je tashar motar da ke kai mutum Soba ma babu zancen wai suna ɗaukar rekod. Yanzu zancen ka za mu bi mu je Soban tunda ba wani nisa zuwa Zaria. A kira Idi direba. Sosa kanshi yayi ya ce, Manga ai yar gidana ce, gwara na zo na bi su daɗi, na bi ku daɗi. Manga ai yar gidana ce, gwara na zo na bi ku daɗi na nemo mata mijinta. Kalli yadda take kuka har da manjina ko kunya. Ya ƙarasa maganar cikin sigar tsokana. Murmushi ta yi kurin saboda tana cikin damuwa. Ko da suka je Soba cewa aka musu babu wani suna mai kama da wannan bare kawunan shi ba wannan sunan a Sabo a Soba. Kansu ya matuƙar ɗaure suka juyo, amma Daɗi ya hana a gaya wa iyayenta, kurum ya ce da su dai ba su gane iyayen shi ba a Soba. Haka dai Manga ta yi ta haƙuri tun ana jiran tsammanin dawowar Gadanga har aka cire rai, kowa har Daɗi suka alakanta batan shi da mutuwa. Ba za su ce sun zagaye garin Soba ba, kuma a yanda Malam Gadanga yake da sanin Allah ba zai taɓa yiwuwa ya aikata hakan ba, tunda da suka binciki yarinyar babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu. Idan ma mugunta zai mata, ai ma shine ya nemi aurenta, kuma ma ai da ya ajiye takardar sakinta ya gudu. Suna dai saka ran hatsari yayi ba mai kawo labarin shi. Matsalar kuma har wanda yake kawowa ya wakilce shi idan baya nan ya sanar musu cewar bai da labarin Gadanga. Manga gaba ɗaya ta yi sanyi, ta zama shiru-shiru, duk ta rame gwanin tausayi. Ba ƙaramin so take wa Gadanga ba, ba ta ji za ta rayu idan har wai yanda ake zargi ya mutu ya mutu ɗin. Duk da yake ta gagara yadda da mutuwar, tana gani koyaushe ne zai dawo gare ta insha Allahu. Saura sati 2 bikin Huda da Ali Abbas ya zo Kedi. Sanyawa ya yi aka masa kiran Manga, ya ce Huda ta ba su wuri, ita ba ta kawo komai a ranta ba saboda ta sani Manga tana da auren wani a kanta. Ta kuma sani tausayi sosai Manga ke baiwa Ali Abbas. A cewarsa yarinya mai son wasa da raha duk ta zama wata iri daban. Zama ta yi bayan ta shigo falo ɗin ta ce cikin sanyin da ke ƙoƙarin zame mata ɗabi'a, barka da yamma ya Ali, an zo lafiya? Kallon ta yi sannan ya nisa ya sanya hannu ya shafi sajensa sannan ya ce, Manga ina so ki yi haƙuri da abubuwan da suka faru a rayuwarki tun kan ki karasa mallakar hankalinki. Ki sani shi Allah haka yake al'amarin shi, kowace rayuwa tana haɗuwa da jarabawa iri-iri. Hadisi ya inganta akan yarda da kaddara ta alkhairi da ta sharri. Na san ba za ki rasa karanta hadisi na biyu ba a cikin arba'una hadisi, inda ake bayani game da imani. A nan aka bayyanar mana yin imani da kaddara kowace iri ce. Kin ga a nan za ki zama mai imani mai kyau akan yadda da kaddara da kika yi. Kaddara ko da za mu iya kira mara kyau, duk ko da yake baki da masaniya game da Tanadin da mahalicci ya miki. Na sani Manga ba zai yiwu in ganki kamar da ba, amma ki sani ba zan so ganin ki haka ba. Ki nutsu don Allah, ki fawwala wa Allah lamuranki. Ga waya nan na zo miki da ita, akwai namba na a ciki. Dukkanin bukatunki kina sanar da ni, kar ki shakkar komai, ni yayanki ne. Na yi magana da mahaifinki da daɗi, sun amince da na kula da ke, ba laifi ba ne, kuma ba na son gaddama. Kar na ji kin tambaye wani komai, ni nan ni ne za ki kira, zan miki komai. Kuma idan har mijinki bai dawo ba aka soma ɗaukar ɗalibai a jami'ar Sokoto, za ki koma gun Huda ki ci gaba da karatunki har Allah ya bayyanar da mijinki. Kin dai ga aike ce babba a wurin iyaye, a gurin iyayenki. Ki yi karatu ki zama wani abu saboda ki taimaka musu. Idan kuma ya dawo, alhamdulillah, dama fatan mu kenan. Idan yayi ra'ayi zan roke shi ya barki, idan baya so ki hakura, shine mafi a'ala. Godiya sosai ta masa, sannan ta koma ɓangaren su domin tuni wurin su Inno take kwana. Shagali ya soma kankama yayin da san Manga bata wani ɗaukin bikin. Motsi biyu da uku duk gani take tamkar za ta ga Gadanga a gabanta. Duk ta yi rama ta yi fayau da ita yayin da biki babu wanda daɗi bai mata ba. Gani yake tamkar komai shine sila na lalacewar rayuwarta. Mugun tausayinta yake ji, duk yanda suka so ta saki jikinta abin ya ci tura. Zuwa yanzu yawan shirin da take ya sanya hatta ummin su Huda tausayinta take ji, a wurinta ma take zama ba wurin Inno ba. Allah ya ɗaura mata tsananin ƙaunar Gadangan ta babu iyaka. An yi biki na gani na faɗa wanda har mamakin yanda ake dirzar naira Manga ke yi. Ranar da aka ɗaura aure ranar aka je dina, ango ga baki ɗaya ya gama rikicewa, yau dai ya sha ƙudurin nuna wa duniya yana son Hudarsa. Bayan sun ciyar da juna da wedding cake nasu da juice, sai kuma suka juya wurin rawa. Rungume a barsa yayi ya riƙe hannunta ɗaya suka soma juyawa a hankali abinsu. Rintsa ido Manga tai tana tariyo ranar da za su rabu da Gadanga. Rungumar da ya mata abin ya matuƙar tsaya mata a wuya. Wannan rawar da suke ba za ta iya kalla ba. Sulalewa ta yi daga hall ɗin ta je can waje, ta sadda kanta a kasa ta soma uban kuka ba kakkautawa har aka tashi wurin dina tana kuka. Ranar kam fuskar nan ta haye ta yi suntum da ita. Ko da za a kai amarya Sokoto, Manga zazzaɓi take yi sosai, dole aka bar ta gun ammin su Husi da yake daɗi ya ce ita da Ummi ba sai sun je ba. Kullum cikin kuka take har mami ta fahimci ba ta samun bacci. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, ta je ta sanarwa daɗi, aka sake bazama neman Gadanga, aka koma har Soba, amma babu labarin ko wanda ya san shi. Tunda amarya ta zo gidanta da ke cikin masarautar Sokoto take jin tsoro, faduwar gaba mai tsanani yake shigarta. Allah sarki Huda, duk da yawan shekarunta ta kame kanta sosai, kuma duk da ta san me aure tana ciki da tsoron tunda ba wai sabawa ta yi ba. Haka dai ango Ali Abbas Yarima ya shigo fat ɗin cikin shiga ta alfarma. A wannan yanayin na faduwar gaba ya same ta, zama kusa da ita yayi ya ce, amarsu ta ango Hudaisa ta Ali Abbas, wannan lullubin fa? Kare sinne kanta ta yi a kasa tana murza zubban hannunta da ɗayan yatsunta da kunshinta da ya ɗebar mai hankali ya yi matuƙar kyau, duk da yake fatarta baki ce, amma hakan bai hana wa lallan samun kyakkyawan matsugunni mai kyau a jikinta ba. Hannun shi ya kai ya riƙo hannun nata, a hankali ya shafi lallan ya kai bakin shi kuma ya sumbaci lallan nata, sannan ya furta, Huda, lallan nan yayi kyau matuƙa, ina son ƙunshi sosai, musamman ma a jikinki matana. Bata ɗago ba still sai murmushi take yi wanda yake sauka lokaci ɗaya tare da hawayenta. Hannun shi ya sanya ya yaye mata mayafin. Subhanallahi Hudana, ba dai kuka ba ko? Na menene? Ko Kadunan zaki koma? Kukanta ne ya karu, ta dukar da kanta ta shiga rerawa a hankali. Janyo ta yi sosai jikinsa, ya sanya hannu ya goge mata hawayen nata, sannan cikin sigar rarrashi ya furta, Huda, ke ba yarinya ba ce, duk da yake na sani rabuwa da gida ba daɗi, ko da a Kaduna aka ajiye ki bare a Sokoto ma, amma haka aure ya gada, sai kin yi haƙuri kin ji. Gyaɗa masa kanta tai ya ce.
Tashi mu je, zan miki wanka ne, na san kin gaji. Zaro ido waje ta yi gaba ɗaya. Labbanta na motsi, amma kalmomin da take so ta faɗa harshenta ya gagara sarrafa harufan da za su aiko da kalmomin. Kasa haƙuri yayi ya haɗe bakinsa da nata. Kasa hana shi ta yi saboda ta jima tana kwaɗayin wannan yanayin da take ji. Ya fi 2 minutes yana murzar bakin da ya jima yana bashi sha'awa kan ya sake ta ya ce cikin isa. Allah sarki, wannan kenan, zan dakata a nan. Kuma haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Please kada a manta da share ga 'yan uwa, like ɗin nan ma na ga bakwa cika yi sosai, don Allah ku ɗan dage da mun likes nan please. Na ku ɗan Salma, ku huta lafiya.